Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 89. Murmushi shi ma ya saki yana riƙe da hannun nata ya ce, "Amma gaskiya baby, ba kyauta mun ba. Ko da yake ba laifinki ba ne, laifina ne da na sa miki ido ma na takura miki." Murmushi take yi tana kallon sa as abubuwan da suka faru rush back to her. Ta ce, "Ai gaskiya Fatina, ba ƙaramin wahala ka bani ba. Ka takura min a lokacin nan, kullum sai kai min masifa." Murmushi shi ma yake ya ce, "And believe ba ke kaɗai kika sha wannan wahalar ba. Duk wannan abin da nake maki fa faɗi ne kawai, amma Allah kaɗai ya san halin da nake ciki lokacin." Dariya ta saki sosai ta rungume shi ya ce, "Shi yasa idan kika haifa min baby girl kamar ki, ba zan yadda in kai ta irin college ɗin nan ba. Saboda kata ta ce ta watsa rayuwar proprietor kamar yadda kika tarwatsa nawa." Dukan chest ɗin shi ta cikin shagwaba ta ce, "Tarwatsa rayuwar kama na yi ko?" Ya sake rungume ta da hannun shi ɗaya da ɗayan kuma hannun kuma ya ɗauko wani abu cikin pocket ɗin shi, sannan ya ɗago ta yana cewa, "Now close your eyes, in nuna maki wani abu." Ba musu ta rufe eyes ɗinta, shi ma kuma ya buɗe hannun nashi, sannan ya ce ta buɗe idon. Tana buɗewa ta ci karo da zabbunanta na gold guda biyu da ya taɓa ƙwace mata a college aikam. Ta ware idanu sosai tana kallon ring ɗin ta ce, "Oh my God, ka san gabaki ɗaya na mance da su wallahi." Kama hannun nata ya shiga ƙoƙarin zura mata su a fingers ɗinta ya ce, "Ai ni ban manta da su ba." Tana dariya ta ce, "Ai ran nan haushinka na ji, ba fa da ka ƙwace min su ba." Shi ma yana dariya ce, "Ni kaina a lokacin sai da na ji haushin kaina ta yanda ma har idanuna suka gano abin da kono da yake magana da ke bai gani ba. A duk lokacin da muka haɗu ƙoƙari nake yi sosai na ganin ban kalle ki ba, amma ban sanya ake yi ba, kawai sai dai in tsinci kaina wai ina kallon ki, kuma ba wai tare da na gaji ba, especially ma idan kika sa wannan glass ɗin naki." Kallon shi kawai take yi tana murmushi har ma ya gama saka mata ring ɗin, sannan ya kai hannun bakin shi yayi kissing, yana kuma ci gaba da murmushi ya ce, "Ya kamata dai a ci gaba da sa mani glasses ɗin nan a gidana ina gani, don da gaske ji nake kamar in ɗauke ki duk lokacin da na ganki da su." Har yanzu dai murmushi take ta ce, "Da wannan tulelen cikin ne zan wani dinga saka glasses?" Kissing cikin yayi yana kuma cewa, "Ita ma zan siya mata irin naki, yanda idan kin haihu sai ku dinga saka min ina gani." Dariya kawai ta saki tana girgiza kai, shi kuma ya sake janyo ta jikin shi yana ɗan rage muryan shi ya ce, "Kin san fa ni mace nake so ki haifa." Gyaɗa kai ta ce, "I know, ni kuma na fi son namiji." Kallonta kawai yake yana murmushi. Lokaci ɗaya kuma ta fara ganin wasu abubuwan cikin idanun nashi. A hankali kai hannu ya yi cupping fuskar nata da su, sannan kuma ya ɗora forehead ɗin shi akan nata. Kallon eyeball ɗin shi take yi kamar yadda shi ma yake kallon nata, don zuwa yanzu tana iya ɗaukar lokaci tana kallon idanun nashi, amma duk da ba kamar da ba, ba kamar yadda shi yake yi yake so ba. A hankali ya lumshe idanu tare da ɗora lips ɗin shi akan nata. Murya can ƙasa yake cewa, "Baby, please, I miss us." Hannunta ta zagaya wuyan shi kuma da shi, sannan kuma ta yi grabbing bakin shi, shi ma nan da nan ya kama kamar magnet. Daga haka kuma na baro musu falon an ban sake kuma dawowa ba sai bayan wata 3. A bayan wata 3 ne cikin Aisha ya shiga wata na tara kenan cif, an EED ɗinta bai fi saura 3 days ba. Gaba ɗaya ta canja daga Lamido da kuka sani a Lamido da kuka sana a baya ta dawo ta irin Salaha, kamar dai ba ita ne ke ba iyayenta ciwon kai ba. Sosai ta zama kalar tausayi. Dama ga cikin nata da ya girma sosai, musamman ma yanzu da haihuwar ta kusa, sai girma ya sake fitowa. Ga kuma nauyin shi da take ji, wani lokacin ma har cewa take kilan twins za ta haifa. Maybe scanning machine ɗinsu ne bai da kyau, shi yasa bai nuna hakan ba. Kuma duk ta faɗi haka ɗin, sai dai Bobby yayi dariya don ya san baby ɗaya ne cikin ta, sai dai girman kawai. Ga masifa da ta koya da rashin haƙuri, dan abu ƙarami ne za ta hau faɗa tana cewa ai dama dole ya daina masanta saboda yanzu ta yi muni. Shi dai banda dariya babu abin da yake mata. Wani lokaci har bidiyo yake mata bata ma sani ba. Idan kuma tana wannan sababin, ya san idan ya nuna mata nan gaba dariya za ta yi. Sai kuma fever da take yawan kwana da shi da ciwon baya, wanda har ya sanya ma take cewa kila mutuwa za ta yi. Sosai take daga hankalin nata. Duk ta yi wannan magana ne, amma kuma bai taɓa nuna mata ba. Addu'a kawai yake ba mata tare da fatan Allah ya sauke ta lafiya. A ɓangaren momi ma tana kulawa ne da ita sosai, don da daɗewa ita ta ɗauki nauyin dafa mata duk wani abin da take so, tunda ba komai take ci ba. Yanda take lallaba ta ita har kunya ma take ji, amma sai ta ga su ko a jikinsu.
Siyayya kuwa yanzu zuwa yanzu babu abin da basu gama siya ba, tun daga kan kayan baby har zuwa ita kanta nata kayan. Bedroom guda ya ware cikin nata, yana kuma ya sa kuma aka yi renovating ɗin shi zuwa kuma baby room mai kyau, aka kuma cika shi da kayan yara iri-iri, tun daga kan furnitures har zuwa su toys da kuma sauran kayan wasa na yara. Tsakaninta da aminan nata ma kuma yanzu mutunci suke yi sosai, don yanzu ta yi hankali, ta daina rashin kunya a cewar Ami, shi yasa ya suke dasawa abinsu. Kusan kullum sai sun yasa suke ɗasawa abinsu. Kusan kullum sai sun yi waya da ita, don ko ita Aisha ɗin bata kira ba, Ami za ta kira ta ta ji ya jikinta. Tana kuma turo mata addu'o'i ne, ta ce taitayin su daga nan har lokacin da Allah zai kawo haihuwar. Sosai ita ma take tausaya ma 'yar tata saboda halin da take ciki, shi yasa Husna na gama SSCE ɗinta, Daddy ya ce ta zo ta zauna tare da ita, ko ba saboda aiki ba, at least za ta ɗan ɗauke mata kewar gida da take fama da shi. Zuwan Husna kuma ya yi mata daɗi sosai, don kusan kullum suna tare da ita da Mimi a gidansu, suke kuma mata komai, sai dai mai aiki ta taya su kawai. Shi ma Bobby yana bakin ƙoƙarin shi ƙwarai wajen kuma ganin bata yi lacking wani abu daga gare shi ba, including time ɗin shi da kuma caring. Sosai yake tausayawa, yake tsayawa ya kula da ita, don koron aiki ma sai ya tabbatar ya gama mata komai sannan yake wucewa. Hakan da yake yi kuma ba ƙaramin faranta mata rai yake ba. Tana jin daɗi sosai idan ta ga yadda ta ga shi daga shi har mommy da kuma siblings ɗin shi ke nuna tsantsar so da kulawa cikin nata. Har wata rana take jin ta matsu ma da ta haihu saboda ta ga irin ƙaunar da za su nuna ma bebin. Gani take kamar mommy da Bobby sun fi ita kanta da bebin ke jikin nata ƙaunar shi. Amma bata san ko idan ya zo duniya ba. A halin yanzu dai duk wani fatanta bai wuce Allah ya sauke ta lafiya ba. Yau Friday suna zaune falo ita da Mimi da Husna suna kallon wani fim. Sam ya shigo gida da sallama, yana kuma hararar Mimi ɗin. Daga baki ɗaya hankalinta ke ga fim ɗin da suke kallo. Bayan ya ƙaraso ne ciki ya kuma zauna, sai ya ɗan saki fuskar sai yana duban Aisha da murmushi ya ce, "Sannu Aisha, sannu Aita Aisha." Murmushi ita ma ta saki tana girgiza kai ta ce, "Ba za ka daina ce min sannun nan ba ko?" Yana ci gaba da dariya ya ce, "Ai dole a ce miki sannu, matar Uncle Bobby. Wannan bebin namu na san da kyar idan baya baki wahala, don daga gani na san fitina zai yi." Wallahi dariya ga baki ɗaya suka saki har suna da hankalinsu ya dawo kan hirar nasu. Wasu ta ce, "Wallahi Uncle Sam, kamar ka san ni ma tunanin da nake yi kenan. Don na tabbata in dai ya ɗauko halin adda, to wallahi ba ƙaramin fitananne za a yi ba." Ta ƙarasa magana tana dariya. Aisha kuma ta ce mata, "Zan yi maganin ki wallahi, ki bari in samu time ɗinki." Sam ya ce, "Ai idan ya ɗauko halin baban shi, bayan fitina ma sai ya haɗa da masifa da rashin mutunci. Tab, Uncle Bobby ai ba baya ba ne wajen kuma waɗannan ɗabi'un." Da sauri Mimi ta ce, "Wallahi ko Uncle Sam, ni kai na gani nake yi." Bata ƙarasa ba ya katse ta da cewa, "Come on, keep quiet. Wa ya sa da ke ne a wurin nan?" Turo baki tai tana rungume hannunta ta ce, "Ai ni ma ba da kai nake ba." Kwafa ya ce, "Ki ci gaba da murguɗa bakin. Ki ci gaba da murguɗa min bakin nan. Wata rana sai na karya shi wallahi. Ba dai ni kika je kika yi ma munafinci a wurin mommy ba, zan kama ki ne." Sake ɗaura fuska ta ce, "In dai gaskiya na faɗa, ni dai gaskiya na faɗa mata ai. Kuma ba ruwanka da ni, Uncle Bobby ya ce ka daina shiga harkata." Ya buɗe baki zai magana, Lami ɗaya ce, "Ya isa, ya isa haka nan don Allah. Na rasa me ya sanya ku kullum cikin faɗa kuke kamar Tom and Jerry." Sam ya ce, "Yarinyar nan ba ta da kunya, baki san halinta bane ba. Wai har ni za ta je ta yi magulma a wajen mommy?" Husna ta ce, "ASP Uncle Sam, da gaske ba gulma ta yi maka ba. A gabana mommy ta tambaye ta." Wani irin dariya Sam ɗin yana cewa, "Ba za ki daina ASP Uncle Sam ɗin nan ba ko?" Dariya ita ma take yi ta ce, "To ai ASP ne naga." Murmushi kawai ya gida kansa kafin wani kuma cikin ya sake magana. Bobby da Nur sun shiga yi falo a tare. Da sauri Sam ya miƙe yana kallon su da murmushi ya ce, "Sannun ku da zuwa." Bobby ya ce, "Kai baka zuwa masalla ne? Baka zuwa sallar Juma'a kenan?" Sam ya ce, "Yanzu nan na dawo ai. Ask aunty, za ta faɗa maka ban jima da shigowa ba." Bobby bai sake cewa komai ba, suka ƙarasa falon su ma suka zauna. Mimi da Husna suna gaishe su suka bar falon, shi ma Sam ɗin yana gama gaisawa da su ya fita, don dama akwai inda zai je. Kallon Aisha da har yanzu take zaune kafin kuma a hankali ya miƙe ya koma kusa da ita ya zauna ya mata side hug yana faɗa, "How is my baby doing?" A ɗan kufule ta ce, "Ban sani ba.
Ya murmushi yana nuna cikin nata yana ya ce, "Ba fa wannan bebin nake nufi ba." Wannan hannun nashi ta ture daga cikin nata, tana kuma duban inda Nur yake zaune, ta ce, "Sir, ina yini?" Murmushi ya saki yana kallon ta, shi ma ya ce, "Lafiya lau. Lami da ya jikin?" Kanta a ƙasa ta ce, "Alhamdulillah." Bobi ya ce, "Baby, ba na hana ki kiran shi da sir ɗin nan ba? Call him Nur mana, ai sunan shi ne." Girgiza kai tai tana ɗan murmushi ta ce, "Ba zan iya ba." Tana rufe baki Nur ɗin ya ce, "Kin ji mutumiyar ƙwarai. Duk iskancinka dai haka zaka haƙura ka barta." Ta ce ba za ta iya ba. Bobi ya yi dariya kawai tare da kuma ɗan rage murya yana kallon ta ya ce, "Ke san menene?" Kai ta girgiza mashi alamar bata sani ba. Ya ce, Zuwa muka yi da yau mu faɗa ma Mimi cewa muna son ta." Dan ware ido ta yi tana kallon sa ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh mana, ni ne ma zan yi masa zancen saboda abokin Nur na zo yau, ba wai Uncle Bobby ba." Murmushi kawai Aisha ɗin ta tana girgiza kai, ta san wannan maganar wasa yake mata. Miƙewa za ta yi, saurin kama ta yi miƙar da ita, sannan ya ce, "To turo musu Mimi ɗin idan ta shiga." Tana murmushi ita dai ta wuce zuwa bedroom ɗinta, ta tura ƙofa, ta tura musu ƙofa Mimi kamar yadda suka buƙata. Tana zuwa ta nemi guri ta zauna ƙasa, Bobby kuma ya ce ta koma kan kujera ta zauna. Ba musu ta hakan, sai kuma duk suka yi ɗif, aka rasa wanda zai fara magana cikin su. Can Bobby ya nisa tare da kuma kiran sunanta, ta amsa kanta ƙasa don har wani faɗuwar gaba ta yi tana yi kuma ba gaira. Ta ji tana yi ba gaira ba dalili. A nutsa sosai ya fara mata bayani ta sigar da ya san za ta fahimce shi sosai. Already dama sai da ya fara magana da Momi da parent ɗin Mimi ɗin sannan ya zo gare ta, so ba tare da wani shakku yake mata bayanin ba. Ita dai tsittai tana kuma sauraron yadda yake koɗa mata aboki, sai daga ƙarshe kuma ya ce zai barta da shi ya ƙarasa mata sauran bayanin. Bayan ya bar falo, Nur ya ɗora daga inda ya tsaya. Ita dai kusan mutuwar zaune ma ta yi jin wai da gaske Uncle Nur ne ke santa. Sosai ya kakkashe mata jiki da salon soyayya shi, wanda kuma ita halin yanzu dai ba za ta iya gane shin tana son shi ba ne ba ko kuma ba ta son shi ba. Shi ma bai saka gaugawa a ciki ba, ya ce mata she will go and think about it. Idan ma tana da wanda za ta yi shawara da shi ta yi, idan kuma ta gama yana jiran feedback ɗin shi. Haka ta miƙe ta bar falon jiki a sanyaye kamar kazar da ƙwai fashe mawa a ciki. Wannan kenan. Washe gari bayan idar da sallah asuba, ta daɗe sosai ne zaune inda kuma ta yi sallar tana ta addu'o'i bayan ta kammala azkar ɗinta. Bobby kuma na masjid bai dawo ba sosai take addu'a tana roƙon Allah ya sauke ta lafiya ya kuma raya mata abin da za ta haifa cikin tafarki madaidaici. Sai da gari ya fara haske sannan ta shafa addu'anta, sannan ta shiga ƙoƙarin miƙewa, amma sai me? Ƙugunta ta ji ya riƙe gam, ta kasa ko ƙwaƙwaran motsi a wurin. Ta kai hannayenta ne biyu duka ta dafe waist ɗinta da su, sannan kuma ta sake yunkurawa za ta tashi, sai kuma ta ji bayanta shi ma ya riƙe. Da sauri ta sake komawa ta zauna, ta rintsa idanta tana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a cikin ranta. Sai da ta ji ciwon ya ɗan lafa ne sannan ta sake ƙoƙarin miƙewa. A karo na uku still dai ta ji ba za ta iya ba. Da haka ta koma ta ci gaba da zama tana salatin Annabi. Bobby da ya dawo daga masjid, direct kitchen ya shiga, ya haɗo mata tea da kanshi, ya zama mata ma constant. Duk ya dawo daga sallar asuba dama kuma sai ya fara haɗa mata yake shiga ɗaki. Yana shiga ya ganta zaune nan inda ta yi sallah ɗin, ya ajiye mug ɗan hannun nashi kan tebur. Da sauri ya nufi inda take yana ɗago ta ya ce, "Baby, are you alright?" A hankali ta ɗago ido tana kallon shi, ya ga eyes ɗin are so red, are so red. Nan take hankalin shi ya tashi, bai san ma sadda ya durƙusa na kusa da ita ɗin ba, ya kamo hannuwanta yana tambayar ta, "What is wrong?" Dan murmushi ta saki ganin har hankalin shi ma ya tashi, ta ce, "Ba komai fa Fatina, kawai tashi zan yi na ji baya na ya riƙe, amma kuma believe me, yanzu bana jin komai." Kama ta ya miƙar da ita tsaye, sannan shiga kare mata kallo, wai ko zai ga wani canji ta tare da ita. Still dai ya ga ba komai, don haka ya riƙe hannunta ya zaunar da ita kan sofa. Bayan ya zare hijabin da ke jikin nata, tea ɗinta ya ɗauko ya miƙa mata ya ce, "To ga tea ɗin ki sha." Murmushi ta karɓa, shi kuma ya ɗauke kafet ɗin da ta yi sallan da shi ya ajiye shi inda ya dace, sannan ya sake dawowa ya zauna na kusa da ita yana kuma kallon ta tana shan tea ɗin. Bayan ta gama ya sake kama ta suka kwanta kan gado, ya rufe su da duvet. Cikin lokaci kankani kuma bacci ya gaba da ita. Shi kuma ya kasa baccin saboda har yanzu bai gama ya dashi is alright ba. Gani yake kamar idan ya rufe ido ya fara baccin wani abu na iya faruwa da ita. Har sai da ya ga baccin nata yi nisa sannan shi ma Ya lumshe nasa idanun, bacci ya awon gaba da shi. Can cikin bacci Lamido ta ji kamar ana yi mata suka a mararta. Nan take ta buɗe ido, baccin ma gabaki ɗaya ya yi ƙaura daga idanun nata. Dan motsawa ta da nufin ta gyara kwanciyar, sai kawai ta ji wani irin ciwon mara ya sake kama ta, har ma bata san lokacin da ta wani irin salati cikin tsananin tashin hankali ba. Da sauri Bob ya buɗe idanunsa jin kamar kuka take. Ai kamar yana ganin ta ya miƙe zaune. Da sauri yana janyo ta jikin shi ya ce, "Baby, what is wrong?" Hannayenta na riƙe da mararta ta ce, "Bayana, marata." Ayi sauka yayi daga gadon da sauri, ya dora t-shirt akan singlet tirikwata ɗin da ke jikin shi, sannan ya ɗauke ta cak ya fita daga ɗakin da ita. Saboda tsabar bala'i ko kuka ma ta kasa yi, sai faman salati take, don da gaske ta yi zaton ma ƙarshen ta ne ya zo. Baby ma duk a gigice ya fita daga gidan. Kai tsaye mota ya buɗe ya saka ta ciki, sannan kuma ya shiga ya tayar da ita suka fita daga gidan. Direct hanyar clinic ɗin shi ya nufa, ita kuma tana baya sai faman murƙususu take tana maimaita "Inna lillahi". Har wani zufa ke keto mata despite air conditioner ma da ke aiki a cikin motar. Bobby gabaki ɗaya gigice ya yi, ko driving ɗin ma ya ji kamar ma ba zai iya ba, amma dole ya ci gaba da yi, don kafin ma ya ce ya kira direba ɗin shi ya zo wani ɓata lokaci ne. Haihuwa kuma ba zaman jiran su zai yi ba ya sani. Addu'a shi dai bai wuce Allah ya sauke ta lafiya ba. Yana shiga hospital ko parking space bai tsaya ba, ya yi parking daga nan bakin gate ɗin tare da kuma buɗe motar ya fita, ita ma ya fito da ita da sauri ya cikin asibitin. Da yake safiya ne, babu mutane sosai a asibitin, sai few daga cikin staff da kuma masu jinya da suka kwana a nan. Labour room ya nufa da ita kai tsaye, ya ci sa'a kuma ya tarar da Matron Salamatu on duty, da haka ya yi saurin shigar da ita ciki, ya ce ta zo ta duba mashi ita. Babu wasting time matron ɗin ta yi mata VE. Nan kuma ta ga curve ɗinta is 4 cm dilated. Ko da kuma ta sanar da shi, hankalin shi sake tashi yayi, dan ya san zai yi taking nata so many hours before kuma ya gama fully dilatation ɗin, tunda prime ce, ga kuma ciwo da take fama da shi tun yanzu, dan yadda take jin maranta kamar zai rabe gida biyu ne dan azaba. Waya ya zaro daga aljihun na shekara Anti Sumi, ya ce ta same su asibiti, dat ba zai kuma iya faɗa ma Momi ba don tashin hankalinta za ta yi sosai, so gara ma ya bari idan ta haihu sai a faɗa mata. Suna gama waya da ita ya kira Nur, shi ma ya sanar da shi suna asibiti. Daga nan kuma ya ajiye wayar tashi ya shiga taimaka mata da kanshi. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.